Ba da jimawa ba ne Gwamna Bello Muhammad ya aminta da ɗaukar matasa kimanin 2,000 aiki a kwamitin yaƙi da bangar siyasa, ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka matara kama na jihar Zamfara. Hakan dai na da manufar ƙarfafa ayyukan kwamitin don su game lungu da saƙo na jihar nan da kuma samar da ayyukan yi ga matasa. Wannan dai wani ɓangare ne na horaswa da aka shirya waɗannan matasa don kimtsa su shiga wannan muhimmin aiki gadan-gadan.
I do like this. I do like this. One, two, three.
Horaswar ta kuma ƙunshi doguwar tafiya ƙasa da sassaka na tsawon kilomitoci a nan Gusau, babban birnin jiha.
Tafiyan ɗalibai ne a gani ko za su yi aikin da ake so a yi zuwa gaba, saboda abun da yake gamu da yawa, kuma ana buƙatar su samu juriya wajen tafiya. Yau da safe mun taka kilomita 14 ke.
Kowace local government sun kawo nasu representative a nan babban birni domin a koya masu training, a ba su tarbiyya don su taimaki al'umma, su taimaki jihar Zamfara.
Jami'an waɗanda suka bayyana gamsuwa game da ƙwazon matasan sun kuma jinjina wa Gwamna Bello Muhammad bisa ɓulluwa da wannan tsari.
Mun taka kilomita 14, in ka duba babu wanda ya faɗi, babu wanda aka ɗauko shi haka. To da ganin cewa lallai training ya shiga cikin ɗaliban nan, kuma muna ganin dai duk abin da za a sa su, insha Allahu za su yi a kan lokaci.
Shi mai girma gwamna ya yi tunani ƙwarai da gaske, saboda duk wanda ke sare-sare suna anshe mutane wayoyi a cikin garin Gusau da kewaye, baka iya yawo da wayarka, a bi ka a sassare ka, a anshe maka waya, suna yawo kororo-kororo, wasu wasu tsallaka gidajen mutane. To yanzu gashi da yawan su nan mun tattaro sun aje makamansu, kuma suna ba mu kyakkyawan bayanai bisa ga waɗanda ba su aje ba, yadda za mu kai gare su.
Ana dai sa ran waɗannan matasa su kama aiki nan take da zarar sun kammala karɓar horon cikin nasara. Jamilu Ibrahim Gusau,